Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin ka taɓa kana tafiya ka ga ƙaya a kan hanya, ka sunkuya ka ɗauke ka matsar da ita saboda kada wani ya zo ya taka ya ji ciwo? Allahu akbar. Wannan wata kissa ce ta wani bawan Allah wanda bai taɓa aikata aikin alheri ba kwata-kwata a rayuwarsa. Amma sakamakon wata ƙaya da ya gani a kan hanya, ya ji tsoron kada wani ya zo ya taka ta ji masa ciwo, ya ɗauke ta ya gusar da ita. Akan wannan aikin Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa kuma ya saka shi aljanna. Abu Huraira ya rawaito wannan hadisin, Abu Dawud ya fitar da shi, kuma Imamul Albani ya inganta shi, yake cewa naza'a rajulun lam ya'mal khairan qat ghusna shaukin an tariq. Wani bawan Allah ne wanda bai taɓa aikata aikin alheri ba a rayuwarsa, sai ga reshe na wata kaya sai ya yanke shi ya jefar daga kan hanya. Imma kana fi shajaratin faqata'ahu wa alqah, zai iya yiwa a jikin reshen bishiya ne sai ya yanke iya reshen inda nan ne zai iya jiwa mutane ciwo, sai ya jefar da shi. Aw kana mawdu'an fa amatahu, ko kuma a jefe yake akan hanya inda mutane za su wuce ji musu ciwo, sai ya gusar da shi. Akan wannan aikin alheri da yi, fa shakara Allahu lahu biha, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, fa adkhalahu aljanna, kuma Allah ya shigar da shi aljanna. Allahu akbar. Wannan bawan Allah bai taɓa aikin alheri ba banda tauhidinsa da ya mallaka, amma saboda gusar da kaya daga kan hanya, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa kuma ya shigar da shi aljanna. Ina mutanen da suke ɗeba tsammani daga rahamar Allah? Ina mutanen da suke cewa ni zunubi na yayi yawa, Allah ba zai gafarta min ba? Ina mutanen da suke rena aikin alheri? Malamai suna cewa inna Allah khabba ridwanahu fi ta'atihi, Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye yardarsa a cikin ɗa'arsa yi masa biyayya. Fala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, saboda haka kada ka rena aikin alheri ko mun kankantarsa. Ku duba wannan, ya taɓa tsammanin cewa ɗauke kaya akan hanya za ta samu masa wannan alherin? Allahu akbar. Kada mu rena aikin alheri ko mun kankantarsa idan za mu yi shi da wato da ikhlasi da tawakkali cewa mun yi ne fi sabilillahi, wallahi Allah madaukakin sarki zai ba mu wannan ladan abun, kuma ranar tashin alkiyama za mu ga amfaninsa. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.